Kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fatima Abubakar. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a wannan tasha ta Shahidan Mu TV. Insha Allah za mu yi magana ne akan yanke zumunci. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masa, ya Rasulullah, wani aiki ne Allah subhanahu wa ta'ala ya fi fushi da shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, haɗa Allah da waninsa, wato ka yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai wannan mutumin ya sake ce masa, ya manzon Allah, sai kuma me? Sai ya ce yanke zumunta. Sai ya sake cewa, ya manzon Allah, sai kuma me? Sai ya ce umarni da mummunan aiki da hani da kyakkyawan aiki. Sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, Allah subhanahu wata'ala yana fushi da mai yanke zumunta. Sada zumunci abu ne da ya kamata a ce yan uwa musulmi muna yawaita yin shi, domin rashin sada zumunci yana yanke gaba ɗaya yan uwa su rabe biyu. Ya kamata a ce a koda yaushe muna da yan uwa, mu rinka yawan ziyaransu, ko da a ce ɗan uwan naka yana kyaranka ko kuma yana ganin don wani dukiya kake mai, kai ka nuna kai a wajen Allah subhanahu wata'ala ka fi shi, tunda har ka je wajen shi ka ziyarce shi. Saboda haka mu yawaita ziyaran yan uwanmu a koda yaushe. Haka zalika mu daina haɗa Allah subhanahu wata'ala da waninsa, domin Allah subhanahu wata'ala bai kamata a ce muna shirka da Allah subhanahu wata'ala ba. Kuma mu rinƙa yin umarni da kyakkyawan aiki, ba mu rinƙa yin hani da kyakkyawan aiki ba. Insha Allah a wannan lokaci iya abin da nake tafe da shi kenan. Sunana Fatima Abubakar. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.